سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu kuma ya kawo mu wannan rana kuma a wannan unguwa ta Bacirawa, a wannan ƙofar gida mai albarka, zawiya mai albarka, zawiya ta Sheikh Malam Aliyu Barbari rahmatullahi alaihi. A wannan rana ta 13 ga watan Rabi'ul Awwal, Lahadi kenan, a wannan shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 9 ga watan Oktoba na miladiya 2022. Alhamdulillah, da wannan taɗauri da tajdidi da ƙara motsa da zukata na ƙaunar manzon Allah a wannan guri. To kamar yadda aka nema, a gurguje za mu hararo wasu abubuwa da Maulana Shehu Ibrahim ya kawo su a cikin littafinsa wanda ya wallafa shi, wanda yake littafin musulmi ne akan kissanta haihuwar manzon Allah. Maulana Shehu Salami a cikin wannan littafi, bayan ya yi bismillah, ya yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya gode wa Allah da siffofin Allah, kuma ya ce wannan littafi ne mai suna Kwaranye na Ahmadu. Ana nufin wannan Ahmadu zai zama Sayyidina Rasulullah. Wannan Ahmadu ma an fasara da cewa Shehu Tijjani ke nufi. Ya ce wannan littafi ne mai suna Kwaranye na Ahmadu, wanda yake magana a cikin wato maulidin manzon Allah. Bayan ya ce bawan nan wanda baya gushewa yana ɗibutuwa a cikin jamalar Ubangijinsa shine Ibrahim. Shi Ibrahim yana faɗar sunansa zalla. Duk lokacin da za ka ga Shi Ibrahim ya faɗi sunansa a ko ina ne, baya cewa muallim ko ustazu, ballantana shehu. Sai ka jina fa'ahil li Ibrahim in dama hakaza, fa'ahil li Ibrahim in lam tudariki. To haka ya faɗa a cikin wannan littafi na Alfaidul Muhammadi, ya kawo magana siffofi na Ubangiji da harshe na martaba, ya gode wa Allah, ya ce wato wanda ya samar da hasken manzan Allah don ya samar da halitta a cikin tsantsar falalarsa, kuma ya tashahudi a cikin littafin, ya ce ina shaidawa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, hakika annabi Muhammadu manzan Allah ne, kuma ina shaidawa wato mafificiyar halitta manzan Allah, bawan Allah tsantsa, huwal abdu haqqan wal anamu abidu. Manzan Allah shine bawan Allah hakika, duk sauran halittu bayin manzan Allah ne. Saboda haka ya ce bayan haka, yayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya so ya bayyanar da halitta, sai ya kagi hasken annabi daga haskensa, domin shi Allah shine haske, kamar yadda Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al-misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytuna la sharqiyyatin wala gharbiyya. Kaga asalin haske Allah, amma sai ya ambaci manzon Allah kuma da haske, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, manzon Allah kenan. To wannan haske na manzon Allah, a cikin sa Allah yayi komai, ya halicci wato wannan haske na manzon Allah tun kafin ya halicci komai da kowa, kamar yadda Sayyidina Aliyu a hadisin sa da ya zo cikin wannan littafi cewa Allah ya yi haka kafin ya halicci lu'ulu anya da shekara 200,000. To haka Maulana Shehu Salam ya dinga korewa a cikin wannan littafi, har dai a cikin hasken manzon Allah aka yi sama, ƙasa, aljanna, wuta, mala'iku, al'arshi, kursiyu, kai da duk abin da ba Allah ba. Da Allah ya so cikin falalarsa da karamcinsa zai halicci annabi Adamu, sai ya halicci annabi Adamu da ƙudurarsa don girmamawa, kuma ya sanya hasken manzon Allah a tsatson annabi Adamu a bayan annabi Adamu. Mala'iku suka tsaya sahu sahu a bayan annabi Adamu, suna jin daɗi, suna kallo zuwa hasken manzon Allah. Annabi Adamu yake roƙo ga Ubangiji, yake tambaya, ya Ubangiji, me ke ga mala'ikun nan suka tsaya gare ni a bayana sahu sahu? Sai Allah ya ce suna kallo ni zuwa hasken annabi Muhammadu wanda zan fitar da shi daga ɗaukanka.
Ya ce Allah ina fatan a sa min hasken a inda ni ma zan dinga ganin mala'iku, ga su gani suna fuskanta ta ina fuskanta su. Sai aka ciro wannan haske na manzon Allah aka sanya shi a goshin Annabi Adamu. Mala'iku suna jin daɗi da wannan kallo. Sannan Annabi Adamu ya sake roƙo na gaba a sa masa a gabar da zai dinga ganin wannan hasken. Aka ciro wannan haske aka sanya shi a ɗan yatsa sababa ko almusabbiha, wannan ɗan yatsa manomi ake kiransa. Saboda haka Annabi Adamu ya roƙi akwai ragowar wasu hasaken. Allah ya ce akwai ragowar hasaken wannan sahabban wannan annabi, Annabi Muhammadu. Annabi Adamu ya ce a sa masa ragowar ɗan hasake, aka sanya hasken Sayyidina Abubakar a ɗan yatsan tsakiya, hasken Sayyidina Umar a ɗan yatsa na kusa da ɗan ƙuru, hasken Sayyidina Usmanu a ɗan yatsa ɗan ƙuru, aka sanya hasken Sayyidina Aliyu a babban ɗan yatsa. Malama Shehu Islam ya kasa salatu fatiha daidai wannan guri. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Idan mun saka koma cikin wannan jumla da muka kawo cewa Annabi Adamu alaihi salam ya samu wannan darajoji, waɗannan mala'iku ashe da Alƙur'ani ya bayyana cewa Allah ya gaya wa mala'iku zai halicci Annabi Adamu. Wa qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha ma yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Har inda Allah ke cewa wa qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana min al-kafirina. Ashe wannan sirrin ne na manzon Allah. To haka Allah ya tsarkake wannan haske a jikin Annabi Adamu har ya dawo jikin Nana Hawwa'u, har ya dawo jikin Annabi Shisu, ya dawo jikin Annabi Idrisu, har dai zuwa Annabi Isma'ila, ƙarshen intihayin annabawan da manzon Allah ya fi jikin su. Shi za ka Shehu ya faɗa cikin diwani ya ce taqawwara fil adwari fi kulli haikalin wa hatta badalin nasi qarnan muqaddasa. Allah ya tsarkake wa manzon Allah nasabarsa tun daga Annabi Adamu. Abdullahi dan Abbas yana cewa na ƙirga iyaye 500 a cikin silsilan manzon Allah, ban samu fasiki a ciki wanda a ce ba aure na yafi manzon Allah ba a cikin mazaje ko mataye. Daman Alkur'ani ya yi ishara akan wannan, malaman tafsiri sun ce inda Allah ya ce allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidina, ana nufin wato tsatsan da manzon Allah ya biyo tun daga zamanin naka. Shi sa Imam al-Busiri yake cewa lam tazar fi zama'iril kauni tuqtaru lakal ummahatu wal aba'u.
صل يا ربنا وسلم على
من هو للخلق رحمة وشفاء. ما مضت فترة من الرسل إلا بشرت قومها بك الأنبياء.
صل يا ربنا وسلم
على من هو للخلق رحمة وشفاء. Waɗannan baitoci ne Imam Busiri yana yaban manzo Allah ne da tsarkin da Allah ya bai manzo Allah a cikin nasabarsa. Baka gushe ba a cikin koyon kasantattu ana zaɓa ma tsarkakan iyaye maza da mata. Babu wani zamani da annabi manzo zai gama zamaninsa sai wannan annabi ya gaya wa mutanensa cewa akwai Annabi Muhammadu yana nan tafe. To saboda lokaci ne a yanzu muke kallo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu tsarki har dai bayyana jikin Abdullahi dan Abdul Muttalib. Shi Abdul Muttalib dai shi yake kira Shaibatul Hamdi domin a Madina aka haife shi. Shi Hashimu, wato Hashimu dan Abdul Manaf, lokacin da ya fatauci ya zo Madina, ya zo unguwar inda kabarin Annabi yake a yanzu. A inda kabarin Annabi yake a yanzu, a inda masallacin Annabi yake a yanzu, nan gurin wani abu ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, wa ma kana rabbuka nasiya. Wani abu ne mai faɗi nan unguwar Banin Najjar inda taguwar Annabi ta je ta tsaya. Daman nan unguwa ce ta kakar mahaifin manzon Allah, wato Salma matar Hashim, Salma mahaifiyar Abdul Muttalib, Abdul Muttalib mahaifin Abdullah, Abdullah mahaifin manzon Allah. Magana ce doguwa a nan. Haske dai ya kyalkyala a goshin Abdullahi dan Abdul Muttalib cewa shi zai haifi manzon Allah. Ya zo da jamala da kamala, mata suna ta rububinsa, har ya inganta wata Bayahudiya mai wani suna, wanda an faɗi suna zai zama akwai tashabuhi ko kuma wanda bai fahimci abin ba, amma dai wannan Bayahudiya ta san Attaura, ta fahimci siffar manzon Allah da magabatansa, tunda Allah ya ce alladhina atainahumul kitaba Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahu. Ta ga siffar manzon Allah jikin Abdullahi, tace zo kai lalata da ni, zan baka raƙuma guda 100. Mahaifin manzon Allah ya ce ina, ai wannan haram ɗin ban aikata shi gara na mutu. Halal ba gagara ta ba, zan ci gaba da bayyano inda halal take. Ɗa yana kare mutuncinsa da addininsa, ya yake nema na da haka. Mahaifin manzon Allah kenan, Allah ya kare shi. Ana nan a kwana a tashi Allah ya jefa masa soyayya ya aure. Shi mahaifin manzon Allah sai zai gurin mahaifiyarsa, kakar manzon Allah kenan, wacce ake kiranta Fadima. Domin kakar manzon Allah ta wajen mahaifi sunanta Fadima, kakar manzon Allah ta wajen mahaifiya sunanta Fadima. Wadda ta riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan wafatin mahaifiyarsa, bayan wafatin Abdul Muttalib, wadda ta riƙe shi ita ce Fadimatu binta Asad, mahaifiyar Sayyidina Ali. Shi yasa manzon Allah yake kiranta ummi ba da ummi, mahaifiyata ce bayan mahaifiyata. Don lokacin da mahaifiyar Sayyidina Ali ta rasu, da aka haƙa mata kabari, sai da manzo Allah ya ce ku tsaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya kwanta a cikin kabarin, yake to a sa ta. Kaga hadisin na Imam Bukhari da cewa idan an binne mutum a cikin kabari, mala'ika ne suke zuwa, mala'iku ne suke zuwa a kawo manzo Allah cikin kabarin a ce mata qulu fi hadha rajuli, kai me tsakanin ka da wannan mutumin? Shine da Shehu Ibrahim yake cewa wa mahama yus'alu al-abdu fil qabri an qumu bi khatimi wasfa'ali bika ifbis. To wato kakar manzo Allah sai da Fadima ɗin nan tace da mahaifinsa Abdullahi, Allah ya ma albarka, Allah ya girmama ka. Aka duba ƴaƴan Larabawa na raye a wannan lokaci, babu wacce ta ƙayatar da Fadima kakar wato manzon Allah sai Sayyida Amina ƴar Wahab. Kuma aka yi wannan aure a cikin watan Rajab, kuma aka tare, kuma aka ɗau cikin manzon Allah a cikin watan Rajab ran Alhamis da daddare wayewar Juma'a. Aka da ɗawon shi annabi sirrinsa yana nan cikin Litinin da Alhamis. Sauran rane kuma akwai asararu, amma duk waɗannan ranakun guda biyu, kaga ita Alhamis ɗin ranar ɗaukar cikin manzon Allah ne. Ranar Alhamis ranar haihuwar Shehu Tijjani ce, ranar haihuwar Shehu Ibrahim ce. Kuma daman malamin zahiri ma ya karanta ne yawa, ya san manzo Allah yana azumin Litinin da Alhamis. Kaga shi kenan ka sallama na zahiri ya ɗauki kayansa kawai. Alhamis Alhamis, Litinin Litinin. Eh, sallah alal isnaini rabbatu kulli sanaini wa sirruhu fi sanaini wa zaka sirrun azali. Lokaci mu ce dubawa. Saboda haka aka wani aure aka zo cikin manzo Allah. Abubuwa da yawa sun bayyana na ajaibu na irhasatu da manzo Allah ya aka ɗau cikin sa. Daren aka sa mala'ika Ridwan ya buɗe aljannar tambaye su ne kira ya kira sama da ƙasa, ku saurara, hakika hasken nan abun ɓoyewa a yau ya tabbata a cikin Sayyida Amina. Aljanna ta tabbata gare ta, aljanna domin duba Shebran ya kawo ita ko duba bishiya ce a aljanna. An fassara duba ma da aljanna. Abin da yasa muka zo nan muke cewa aljanna ta tabbata ga Sayyida Amina saboda munafukai. Eh, kawai yar aljanna ce. Saboda haka ta ga abubuwa. Shebran yana wa mara adu min ajab Aminatu hina nasab sababatun summa qatarab bi sajratil mubtahili kama tadalla zuhuru kama tara al-qasaru laha wa halal kasaru bi sanam al mujaddali wa qadat al biharu wa jaffat al anharu min ajlihi wan naru qad bi min khajr. Haka zaka ga waɗannan abayatu suna ishara kan irin abubuwan da sai da Amina ta gani. Annabawa ɗaya bayan ɗaya sun zo sun yi tattaki tun daga Annabi Adamu har zuwa Annabi Isa. Annabawa guda tara kowanne sai ya zo ya yi sallama ya ba da bishara, ta ce me ka kai ce ranki ya daɗe, kina ɗauke da annabi jagoran duniya da lahira. Kowa haka yake zo. Allah ya yaye wa sai da Amina wato waɗannan ainihin hijabai, tana kallon kowa iri da muzu. Sai da Amina fili take kallon komai. Dama sunanta amintacciya tun kafin a ƙaran aka yi kwandi, amintacciya sunanta. Saboda haka masu kwakwale kwakwale shirme suke yi. Shi dai Allah ta yi sunanta amintacciya kawai. A rubutun amintacciya ce, a fassara amintacciya ce, a luga amintacciya ce, a yi amintacciya ce. Sai da aka ta ga abubuwa da yawa sai da Amina, kamar yadda dai muke faɗa, har lokacin da haihuwarta ta zo, dan nan za mu tafi. Lokacin da haihuwarta ta zo, ita kaɗai ce a gida, don wasu Abdul Muttalib sun tafi taron da suke yi na al'ada. Ta ce ita kaɗai, sai ta ga wasu mataye sun zo sun kewaye ta, har tambayar su take yi, to ku daga ina kuka san da ni kuwa? Sai ɗaya ta ce kada ki damu, ni ce Asiya, wannan mumina ta zamanin Fir'auna, wadda ta ba da gudunmawa a bisa rayuwar Annabi Musa alaihi salam a bisa zahiri. Dan ta ce qurratu ainin li wa laka la taqtulu asa ay yanfa'ana aw nattakhidhu waladan, haka ta faɗa.
To Asiya kenan. Sannan ɗaya sai da Maryam ce mahaifiyar Annabi Isa, wanda ake danganta Annabi Isa da ɗanta, domin shi kalma ce ta kun fa yakun. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Saboda haka tsarako kuma hurul ini ne, dan ta ga waɗannan mata ya dogwaye ababen kyawu. Sannan sai da Amina ta kawo mata wani ruwa, farin ruwa, sai ta sha, sai wani haske maɗaukaki ya haskaka a gare ta, ta gano ko ina sai da Amina ta ga mala'iku sun zo suna kamanceceniya da kamar su da fararen shiga, mala'iku ta gansu ƙiri da muzu. Sai da Amina ta ga mala'iku gaba da gaba. Kuma daman Imamu Suyuti ya yi wani littafi, wato Tanwirul Halak fi jawazi ru'yatin nabiyyi wal malak. Tanwirul Halak fi jawazi ru'yatin nabiyyi wal malak, haska duhu dindin cikin halaccin za a iya ganin manzan Allah a fili. Ka san su wasu wai saboda tsabar gidajen a ilimi, wai musun na mafarki suke. To ana ruwa ya ci maka kana ganga ta jiki ba dan biyar ka ba. Ana magana ana ganin annabi a fili, kai kuma kana inkari ne akan na mafarkin. Ni na rasa irin wannan shirme. Bai zan ra'aitu rasulullahi jaharan waya gazatan bibari da har zakal muhallu muhallu. Ra'aitu rasulullahi jani rubuwati wa ma gaba annan dahara gwaran wala bahara. Ra'aitu rasulullahi nasa bi annani safirun lahu fil kainat muqallisu wa min hajji fi yawm al-eid bi khayri minni man jaharan fi manahi.
أتاني المصطفى.
Wa ana maganar ruwa ce maka kana wa magana ai ba za a iya ganin to la ilaha illallah. To saboda haka sai da Amina ta ga wannan. Kuma ga hadisai nan barjak inda a warka hadisai, ka ji maganar hadisin babban mala'ikan da zai samu kuturu ko makaho ko mai zabiya, har mala'ikan ya tambayi me kake so, ya ce ban da lafiya, a ba da lafiya, a ba da kyautar dubunnan shanu, wani a bashi kyautar da awakai, wasu a bashi raƙuma, har dai abin da mala'ika ne fa gaban bani Isra'ila na can. Sannan mala'ika in wani zai je ziyarar wani ɗan uwa nasa, Allah ya tura mala'ikan ya tsare shi fi madarajatihi ma manzo Allah ya ce kai ina za ka gaisuwa da roƙon iri za ka je? Ce a ziyara zan dan Allah. Sai ce to Allah yana son ka. Ga gaban sayyidul Wuli sai na Umar baina ma na julusin inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam za ta yawmin idh tala alaina rajulun shadid bayad thiyab shadid zawad sha'r la yura alaihi athar safar wa la arafu min na'ab hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa asana rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada kafai rafa zai hadda ya ƙarshe ya Umar atadari min sa'ili qultu Allah wa rasuluhu lahu qala fa innahu Jibril atakum yu'allimukum dinakum, atakum yu'allimukum dinakum. Su ku ya zo ya sanar da ku addinin ku, amma ba ni ba. Ba shi ne yi aka annabi ake masa hadisin yake yi ta yi atakum yu'allimukum dinakum, domin addini din ni soyayya ta ya mun hubbu huwa dinu wa sala. Shi ne Allah kenan, hubbu huwa dinu wa sala. In ba ka san manzon Allah, mutum ba shi da imani. Mun ko mun samu soyayya manzon Allah. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi. Zaka ce Ibrahim ala fashahadu anni uhibbu Muhammadan wa abghadu kufranan kanarin talahabu ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli bal amali sayuhsab. Walamma jafani fi kulli jahuli rafatu biduri fi kulli khalili wa sayyatu ahl hashimiyya wa ayyidi wa zaka anisi balha. To shine inda ne cikin Baidal Ahmad. Saboda lokaci ko sai di cewa Malam Ibrahim godiya muke shi Malam Ibrahim. To saboda haka aka kawo mata abin sha, haske ya daga, sai ta ga ainihin tsuntsaye sun zo sun lulluɓe ɗakinta. Akwai tsuntsun da ya tayo shawagi ya shafi kirginta, sai tun tsoron ta ya tafi. Tsuntsaye suka lulluɓe ɗakinta, ta ga tutoci ababen kafawa. Ɗaya tutar an kafa ta a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya an kafa ta a kan Ka'aba. Sai naƙuda ta kama sai da Amina, sai ta haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya man ahabbahu Allah wa
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya man istafa wallahu li nafsihi fi zalika al-azli wa nabba.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal muqarrab al-mabrur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mu'ayyid al-mansur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sayyid al-madhkur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الولي المشهور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الممدوح المشكور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المبارك المزور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الحبيب الفريح المسرور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الورع الزاهد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الحق الشاهد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم السري الماجد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الراكع الساجد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الناسك العابد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الشاكر الحامد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الخاشع الخاضع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الخائف المتواضع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم القانت الذاكر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المنصور الناصر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الجليل الجميل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الزعيم الكفيل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم النبي الخليل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الرسول الدليل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الناصح الصالح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الفاتح الخاتم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت حياة القلوب والأرواح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت قوت الأبدان والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الكاس والراء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الراحة والارتياح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الخير والنجاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الكرامة والصلاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الغنيمة والربا.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت النصرة والسلام.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الوسيلة والجنة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت العز والإناية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت السر والولاية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت البدء والنهاية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا سيدي يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت السمع والبصر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت اللمحة والنظر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا سيدي يا رسول الله فأنت الجولان والفكر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا سيدي يا رسول الله فأنت الهدوء والسهر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا سيدي يا رسول الله فأنت الزاد والسفر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا سيدي يا رسول الله فأنت الفتح والظفر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الحديث والخبر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت السند والأثر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
To amma saboda lokaci za mu tsaya a nan a ci gaba da addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana huduri khasi a duk inda aka karanta kisar rayuwarsa. Allah ya kara mana ƙaunar manzo Allah don mu cikin rusuki a cikin ƙaunar shirki ya Ibrahim. Allah.
Ya ƙara mana arziki duniya da lahira. Allah ya ba mu kwanciyar hankali. Allah ya ba mu nasarori. Sheikh Malam Aliyu Warware, Allah ya jaddada masa rahama. Abin da ya bari gashi ya bayyana. Daman haka rayuwa take. Allah Tabaraka wa ta'ala mai alƙawari ne. Yau ya tabbatar da wasu al'amura kuma sai nan gaba ma. Hurmar Sayyidina Rasulullah. Allah ya saka kowa da alhairi. Shi Malam Muhammad da sauran mataimakansa, Allah ya saka musu da alhairi. Wannan unguwa ta Bacirawa da wannan karamar kuma ta Ungogo da jihar Kano da Najeriya, Allah ya tabbatar da mana da albarka. Zaɓuɓɓuka da suke tunkarowa, Allah ya zaɓa nan mana mafi alhairi. Hurmar Sayyidina Rasulullah. Zan miƙa abin magana ga Malam Dan Zarewa domin ya mana addu'a saboda lokacin na ga ya taho.
Amin.
اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. وكلنا يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن وليا ونصيرا. أنت مولينا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نسألك بفاتحية الفاتح الفتح التامة وبخاتمية الخاتم في الختام. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك ورضا نبيك ورضا الأشياخ ورضا الوالدين. اللهم اجعل ما نحب فيما تحب. اللهم اجعل في اختيارك اختيارنا ولا تجعل إلا إليك اضطرارنا. يا ربنا يا خالق العوالم، خل بيننا وبين كل ظالم، وجز لكل من إلينا أحسن وجازه عنا الجزاء الأحسن. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، وكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولينا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وضائنا وعاصينا. اللهم يا رب يا الله يا قادر يا حنان يا منان يا مودي يا مجيب يا أكرم الأكرمين يا هو، يا من لا يمنعك من إجابة الداعي كثرة ذنوبه ولا سوء أخلاقه، يا من قلت ادعوني أستجب لكم، ندعوك بوجهك الكريم ونبيك العظيم ممتثلا أمرك موقنا بإجابتك، أن تكفينا ما أهمنا وما لا يهمنا في أمور الدين والدنيا والآخرة. يا من بيده ملكوت كل شيء، يا من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، أن تسخر لنا جميع خلقك وترزقنا عمر 90 في طاعتك من غير ضعف، والعلم والعمل به والمال المبارك فيه والبنين الصالحين وكمال المعرفة وحلاوة الإيمان وهون الموت وحسن الخاتمة ولقاءك وأنت عنا راض، وأن تحفظنا من سيء الأمراض ومولمها، وترزقنا في دارنا هذا رزقا حلالا طيبا عاجلا مباركا فيه، وأن تحارب من عادانا أو رامنا بسوء يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. نسألك بما أمرت أن تسأل به وتكفلت بالإجابة وأن تعجلها.
آمين. آمين.
اللهم أنت أمرتنا وقد دعوناك وأمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ina kowa halittu dai da bukatarsa, babban bukatar mu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikakkiyar soyayyarsa da wamammiya. Allah kawai Allah ya ɗanɗana mana ita, ya kwararo mana ita, da zarce zuwa ƴaƴanmu da jikokinmu. Allah ya samu gama lafiya. Shugabanninmu Allah ya gafarta musu, malamanmu Allah ya saka musu da alkhairi da shekunanmu. Wannan gari Allah ya zama da mu lafiya. Allah ya biya dukkan bukatu. Allah ya ba mu soyayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya cika zuciyarmu. Allah ya sa mu daina ganin komai sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu daina jin komai sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa komai baki ɗaya Ubangiji dun kule mana shi, ya ba mu shi baki ɗaya. Bijahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa bi shuwa mutijan billah ta'ala. Wa shi Ibrahim ya sallallahu ta'ala. An amurtuna bidaika وأتنا بإجابتك وقد دعوناك وأمرتنا وأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.